Wanda mai girma kwamishina da information, Comrade Manir Ma'azu Haidara, zai bayar ga mata 1000 a garin na Ƙauran Namoda. Mata 2000 wanda suka hada da atamfofi da shinkafa da kuma kuɗi. Muna godiya sosai da wannan karamci da aka yi ma mata. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Su kuma waɗanda za su amfana da wannan tallafi, Allah ya sanya ma abin albarka kuma ya zama mai amfani gare su. Kamar yadda kuka sani cewa mata sun taka rawa sosai wurin kafa wannan gwamnati. Don haka mai daraja gwamna bai manta da mata ba. Akwai tsari-tsari kala-kala na tallafi wanda gwamnati ta shirya zuwa ga mata, wanda wasu su an fara. Kamar yadda kuka sani, ko cikin azumi mun shigo tare da uwar gidan mai daraja gwamna saboda ƙaddamar da tallafi zuwa ga mata. To akwai tsare-tsaren tallafi kala-kala. Akwai wani tallafi wanda ko da yaushe muna tsammani insha Allah ko wani lokaci za a iya samun shi, wanda aka cika fom. Tallafi ne daga federal government haɗin gwiwa da kuma gwamnatin jiha. Wannan tallafi insha Allah yana nan tafe ba da daɗewa ba. Sannan kuma akwai wani babban tallafi wanda zai zo na Nigerian for Women, wanda tallafi ne daga Babban Bankin Duniya da haɗin gwiwa da gwamnatin jihar Zamfara. Gwamnatin jihar Zamfara ta riga ta saka nata kaso, yanzu kawai abin da ake jira World Bank. Don haka wannan tallafi idan ya zo, muna da yaƙinin cewa fiye da kashi 70 na matan Zamfara za su amfana da wannan tallafi. Don haka zan yi amfani da wannan dama in yi kira ga 'yan uwana mata da a ci gaba da yi ma gwamnati addu'a bisa ga abubuwan alkhairin da ta ɗauko. Sannan yadda kowa ya zo wurin nan lafiya, Allah ya mai da mu lafiya, Allah ya sa a watse taro lafiya. Na gode.